Abin da ya faru tsakanin matashin da ya lashe gasar Alƙur'ani da kuma gwamnan jihar Kano ya yi matuƙar girgiza mutane. Masoya da kuma maƙiya na gwamnan sun yi matuƙar shan mamaki bayan wannan abu da ya faru, wanda a wannan bidiyon namu za mu so ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon domin ji da ganin abin da ya faru bayan dawowar wannan matashi da ya kasance ya lashe gasar Alƙur'ani a ƙasa mai tsarki, wato ƙasar Saudiya. Babu shakka abin da gwamnan jihar Kano ya yi bayan dawowar wannan matashi ya yi matuƙar ba mutane mamaki, ba iya masoyan gwamnan jihar Kano ba, hatta waɗanda suka kasance 'yan hamayyar na gwamnan jihar Kano sun sha mamaki bayan wannan abu da gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, wato Abba Kabir Yusuf, ya yi. Amma kafin mu tsinduma cikin bidiyon gadan-gadan, za mu so idan kai baƙo ne ko baƙuwa a wannan tashar tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Sannan ku daure ku kasance da mu har zuwa ƙarshen bidiyon domin jin irin abin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi wa wannan matashi da ya kasance ya lashe gasa ta Alƙur'ani mai girma a ƙasa mai tsarki. Wani matashi ɗan jihar Kano wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa nasara ta lashe gasar Alƙur'ani mai girma wanda aka yi ta duniya a ƙasar Saudiya, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba sa nasara ya zamanto na uku a cikin waɗanda suka zo na farko a wannan gasa, daga na ɗaya, na biyu shine na uku, kuma matashin ya kasance ɗan jihar Kano ne. Tabbas babu shakka wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ga garin da matashin ya kasance ya taso daga ciki, wanda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf babu shakka ya yi abin da ya dace bayan da aka sanar da wannan matashi ya zamanto na uku a cikin wannan gasa ta Alƙur'ani mai girma. Tuni al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya da kuma wasu daga wasu garuruwan suka fara taya shi murna na wannan nasara da Allah Subhanahu wata'ala ya basa yayi, domin ko ba iyawarsa ba ce, duk wani abu da kaga kayi nasara a kai, Allah Subhanahu wata'ala ne ya dafa maka kuma ya ɗaura ka akan wannan nasara, ba wai dan ka fi kowa ba. Tuni mutane daga jihar Kano suka dinga murna, inda suka dinga posting ɗin hotunansa tare da yi masa fatan alkhairi da addu'o'in nasara. To, bayan dawowar wannan matashi daga ƙasa mai tsarki, bayan wannan gwagwarmaya da ya yi da Allah Subhanahu wata'ala ya basa nasara ta zamantowa na uku a cikin wannan gasa da aka yi ta Alƙur'ani mai girma, bayan irin kyaututtuka da aka basa, babbar kyautar da aka sanar da cewa an ba wannan matashi shine an basa kuɗi kimanin 400,000, wato riyal kenan na ƙasar, wanda idan ka juya shi mu kuma a ƙasarmu ta Najeriya kuɗin zai kama miliyan 160. Tabbas wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne wanda ya samu daga gurin Larabawan da suke saka irin waɗannan gasa, duk da cewa wannan ba baƙon abu ba ne, abu ne wanda an riga an saba sa, amma a wannan lokaci shi ma wannan ɗan jihar Kano Allah Subhanahu wata'ala ya yi da rabansa, yana daga cikin waɗanda za su ci wannan gasa kuma ya zamanto na uku a cikin wannan gasa da ake yi. Bayan dawowar wannan matashi, abin da gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya yi, ya yi matuƙar ratsa zukatan mutane, masoyansa da kuma maƙiyansa, domin kuwa Abba Kabir Yusuf bai yi wata wata ba ko ya tura, da kansa ya je taru wannan matashi da ya dawo, kuma shi ne ya basa masauki a lokacin da ya dawo bayan wannan nasara da ya samu ta gasar Alƙur'ani ya zamanto na uku. Abba Gida Gida ya gayyato sa har zuwa gidansa domin ya sauke sa, kuma ya kasance shine angon jihar Kano, kamar yadda gwamnan Abba Gida Gida, wato Abba Kabir Yusuf, ya bayyana, inda aka ga wani bidiyon matashin tare da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a cikin gidansa. Matashin yana rera karatun Alƙur'ani, su kuma manyan jihar Kano gabaki ɗaya suna saurara. Su ma suka ƙara jinjina masa tare da yi masa kyaututtuka wanda ba mu gani ba kuma ba a bayyana ba, amma dai an bayyana cewa sun yi masa kyaututtuka na ban girma. Sannan kuma gwamnan jihar Kano ya yaba masa domin ya ƙara fito da martaba ta jihar Kano a wannan gasa da ya je ya yi ta Alƙur'ani mai girma wadda Allah Subhanahu wata'ala ya ba sa nasara a kai. Tabbas babu shakka wannan abu da gwamnan jihar Kano ya yi, Abba Kabir Yusuf, ya ƙara masa farin jini a gurin mutane, domin hatta maƙiyansa a wannan lokaci tabbas sun yaba da wannan abu da ya yi na alkhairi. Duk da cewa akwai lokacin da zaka ga wasu gwamnonin irin wannan abu idan ya faru, kawai dai ko murna ba za su fito su nuna sun yi ba, sai dai shi wanda ya samu wannan nasara da 'yan uwansa kaɗai su yi murna, da kuma al'ummar gari waɗanda suke kishin abin da ya je samu nasara a kai.
Amma babu shakka wannan abu da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi, wato Abba Gida Gida, ya ƙara masa farin jini tare da ƙara samun yawan masoya a jihar Kano. To, masu kallo da kuma sauraron mu, mu ma daga nan tashar mai albarka muna miƙa saƙon gaisuwa da kuma murna ga wannan matashi da kuma saƙon bangajiya na wannan nasara da ya samu ta zamantowa na uku a gasar Alƙur'ani mai girma. Sannan muna yi masa fatan alkhairi, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa basira da hazaƙa. Kar dai ku manta kuna tare da tashar mai albarka. Kuma a nan za ku iya faɗa mana irin fatan alkhairin da kuke yi wa wannan matashi da ya samu nasara ta gasar Alƙur'ani wanda ya zamanto na uku a duniya fa baki ɗaya kenan. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da ziyararku.